Isa zai sauko, idan ya sauko zai zo Makka, masallacin Makka, zai isko Imamu Mahdi an yi raka'atayil fajari, ba a tada sallan asubahi ba, ana jiran lokaci. Kawai sai Annabi Isa ya sauko. Da ya sauko sai a miƙe za a tada sallah. Imamu Mahdi ya ce, Annabi Isa, ka shiga gaba don kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma kai ruhun lahi ne. Ya ce Imamu Mahdi, kai za ka ba mu sallah don kai jikan Annabi Muhammadu kake. Sai Imamu Mahdi ya shiga gaba ya ba da sallah. Da an gama sallan asuba aka kimtsa, sai a fuskanci sansanin Dujjal. Sansanin Dujjal idan aka fuskanta, malamai sun ba da riwaya guda biyu. Wakila aka ce Annabi Isa zai sa ta, wakila aka ce sarkinsu ne zai mutu, da su naɗa wani sarki suna ne insha Allah. Wakila suka ce a'a, kawai su sun faɗi insha Allahu ne kawai tabarrukan. Da su zo su yi ta gina, su yi ta gina, su yi ta gina, saura ƙiri su huda, sai rana ta faɗi, sai su bugi sarkin su ce insha Allahu, insha Allah. Sai ce gobe da mun zo za mu huda. Ya ce ƙwarai haka ne. Aiko gobe suna zuwa sai su isko aiki ba abin da ya taɓa. Suna zuwa da sun fara taɓa sai su huda, sai su shigo duniya. To fa idan suka shigo duniya suna fa da yawa. Yanzu kamar irin Bakalori, kaga babban dam ne ko? To na farkon su idan suka zo za su zuke ruwan Bakalo, za su shanye ruwan gaba ɗaya, za su yi ta takawa ciki suna bi, har wasunsu za su biyo su isko wajen yana tada ƙura, ba su yanke a kan wannan hanyar ba. Ma'ana suna da yawan gaske, babu wani ruwa face in sun kuyi da kansu sai sun shanye shi gaba ɗaya. Za su canye abincin jama'a, al'umma za su yi ta gudu suna hawan manyan duwatsu da manyan wurare masu tsaunuka. To a wannan yanayin sai Yajuju wa Majuju su diba, su diba, ba su ga ɗan adam ba, su ce muna sa ran mun gama da 'yan adam. Sai su yi ta ɗaukan kibiyansu suna harbawa cikin sama. Duk kibiyan da suka harba sai a ga kibiya ta dawo da jini. Su ce ah, to kenan mun ƙare yaƙi da na ƙasa, yanzu bari mu yi mana sama. To a wannan halin sai a tafi wajen Annabi Isa a Madina, sai a roƙe shi ya roƙa ma jama'a Allah ya kashe waɗannan halittu don duniya ta samu zaman lafiya. Annabi Isa zai yi addu'a, sai Allah ya aiko da wata tsutsa ta yi ta shiga cikin hancinsu. Nan take Annabi ya ce za su yi mutuwan farsa. Kamar ya mutuwan farsa, ma'ana mutuwan bai ɗaya. Kamar yanzu nan cikin anguwan an kawo mana wutan NEPA, kafin ka je ga makwabcinka ka ce malam wuta fa ta zo, ai shi ma ta zo gidansa. To haka Yajuju ma za su yi mutuwan bai ɗaya. To suna mutuwan nan sai su faffaɗi a wurin, za su rurruɓe, sai warin su ya dami mutane. Sai a je wajen Imamu Mahdi a masallacin Kudus, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya kawo su tsuntsaye daga malakuti samawati suke da su yi ta ɗaukan gawawwakin Yajuju wa Majuju suna kaiwa can fadamu na malakuti suna wurgar da su. Bayan an gama tsaftace duniya daga waɗannan, kawai sai Allah ya saukar da ruwan sama. A nan ne manzon Allah ya ce tukhrajul ardu barakatuha ko barakataha, ƙasa za ta fito da albarkanta wanda tun da Allah ya halicce ta bata taɓa fito da albarka ba kamar wannan lokacin. Annabi ya ce apple ɗaya sai gida guda su taru su gagara canye shi saboda albarka ya bayyana. To a lokacin ne fa albarka zai cika duniya. Manzon Allah ya ce zaman lafiya zai cika duniya, sai ka isko ga kura ta zo garken tumaki ta kawo ziyara, kuma in ta tashi tafiya a mata rakiya ba mai cutar da wani. Da ka isko yara ƙanana suna ɗaukan macizai da kunama suna wasa da su, ba mai cutar da wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda aminci sai ka fidda zakka ka kai wa makwabcinka, kwankwasa mai ka ce ga zakka nan na zo da ita, ya ce kash, da dai jiya ka zo, ni ma yau na fidda kuɗin ban san ina zan kai su ba. Allahu akbar. Duniya ta samu kanta cikin wadata. Tunda Allah ya halicci duniya bata taɓa samun kanta cikin wani hali kamar wannan halin ba. To a wannan lokaci malamai sun yi saɓani, shin duniya za ta daɗe a wannan halin ko ba za ta daɗe ba? Wakila wasu ka ce shekara 13 za ta yi akan wannan hali na wadata, wakila wasu ka ce a shekara 33 za ta yi. To daga wannan fa shikenan ana cikin wannan tafiya da wadata, sai fa al'amura su fara canzawa. Annabi Isa zai yi wafati. Idan Annabi Isa ya rasu, Imamu Mahdi ya rasu, al'amura sai su fara caccanzawa. Ka san duk wanda zai gade su bai kai su ba, duk wanda zai gade su to bai kai kaman su ba. To daga nan al'amura za su fara samun sauyi. Wannan sauyin idan ya zo haka za a yi ta ja da baya duna duna hatta tafna, abubuwa su fara caccanzawa. To sai fa a wayi gari al'umma kuma sun shiga cikin fagauniya da tashin hankali da balbalin bala'i da halaka.
A nan ne hadisin Huzaifa yake cewa sai an wayi gari mutum zai zo ƙofar gidansa. Huzaifa ya ce mutumin kirki a wannan lokacin shine wanda zai fito gida ya isko ana zina da ɗiyarsa ta cikinsa a ƙofar gidansa. Ɗiyarsa fa ta cikinsa ana zina da ita a ƙofar gida. Mutumin kirki a lokacin shine zai ce ina ma ku ɗan shiga cikin zaure ku ɗan ɓoye, amma ba ƙalubalantar zinan yake ba saboda shi ma yana yi. To a lokacin duniya za ta shiga cikin musiba da tashin hankali. Ana wannan kawai sai naƙatar Salihu sai ta bayyana. Naƙatar Salih, kuna da kisan taguwan Annabi Salih lokacin da mutanensa suka ƙaryata shi, da mutanensa suka ƙaryata shi cewa ba za su yi imani da shi ba sai in ya umurci dutse ya yi naƙudan taguwa, sa'an nan za su yi imani da shi. Ya ce musu idan dutse ya yi naƙudan taguwa za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Ya ce to bismillah. Aka tara mutanen gari. Annabi Salih ya tsaya bayan dutse ya yi nafila raka'a biyar, roƙi Allah. Kawai sai ga dutse ya fara nishi. Kafin ka ce wani abu malam ɓul, sai ga taguwa ta fito. Taguwan nan da ta fito tana da girma, ƙafafuwanta suna nan ƙasa amma kanta yana cikin girgije. Da dutse ya naƙudan taguwa ba a yi awa ɗaya ba sai ita ma taguwan sai ta haihu. Da ta haihu sai Annabi Salihu yake ce musu hazihi naqatullah.
قال هذه ناقة لها فلا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Na'am, azabun alim. Na'am, wannan lokacin da taguwa ta fito sai aiki ya karu ga mutanen gari, suna kiwon dabbobi. Sai aka ce yau za ku sha ruwa amma gobe na taguwa ne. Sai ya zama duk wanda ya shayar da dabbobinsa yau, aikin da ya same shi ne sai ya tanada musu ruwan gobe. To a nan sai suka tsani taguwan, suka shiga kalubalanta Annabi Salih. Kafin a kai haka, sarkin garin shi kan ya musulunta. Da Annabi Salihu ya umarci dutse ta yi naƙudan taguwa, ya ce to yanzu ya za ku yi? Suka ce a na aika wasu dabaru ne. Sarki ya ce ni kan ba zan yi wannan abin kunya ba, ga sharaɗin da muka samu kuma ya cika. Ya ce to ni kan na bi shi. Sarki ya bi shi, suka raba shi da sarauta da sauran mutanen da suka bi shi, suka zama ba su da yawa. Annabi Salihu ya gaya musu wannan. Ai ya yi tafiya, kafin ya dawo suka yi mitin, aka naɗa marar arziki na wannan lokaci mai suna Ƙuddaru, shine ya sa mashi ya soke wannan taguwa, da dafin mashin ya kama ta, kawai sai ta yanke jiki ta faɗi. Bayan ta mutu sai ita kuma ɗiyar sai ta ruga da gudu, sai ta je ga dutse, sai dutse ya buɗe, sai ɗiyan sai ta shiga. Shine manzon Allah ya ce a ƙarshen zamani za ta fito da hannaye guda biyu, hannunta guda akwai hatimin Annabi Suleiman, a gudan kuma tana riƙe da sandan Annabi Musa. Ita wannan taguwan to ita ce za ta yi ta mutane tambari, tana rubuta wannan ɗan aljanna ne, wannan ɗan wuta ne. Alkiyama ba za ta tsayu ba sai ka je shago ka ce ɗan wuta ka raga mu, ya ce ɗan aljanna ban iya raga maka. Shi ma wannan wani babban al'amari ne, yana daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama. Allah ka samu cika da imani. To ana cikin wannan musiba tana ta ƙaruwa. Wannan lokaci shi ma marhala ce, ɗabakan an ɗabakin ne. To wannan marhalan za ta zo kuma za ta wuce. Idan wannan marhala ta wuce ta wannan naƙata Salihu, kawai abinda yanzu zai biyo baya shine sai ɗulu shamsi min magaribiha. Wannan shi ma babban al'amari ne. Ɗulu shamsi min magaribiha, wato fitowar rana ta yammacin duniya, fitowar rana ta yammacin duniya. Wannan shi ma ɗaya ne daga cikin wato manyan alamomi na alkiyama, ɗaya ne daga cikin manyan alamomi na tashin alkiyama. Allah ka samu cika da imani. Idan wannan lokacin ya yi, sai Allah subhanahu wata'ala yake ce da mu hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم لا يوم يأتي لا يوم يأتي بعض آيات ربك لا تنفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Yawma yati ba'du ayati rabbika.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Barakallahu fi. A wannan lokaci ana nan ana tafa gauniya cikin duniya, sai a yi daidai uku. Dare ya yi ya shuɗe. Dama ita rana da muke gani, idan yamma ta yi takan je ƙarƙashin al'arshin Allah, kamar yadda dai aka kawo ruwayoyi mabambanta. Ta ce Ubangiji matafata da nisa yake, sai a bata dama ta dawo. Ita ranar nan da muke gani duk faɗin duniya ƙwara ɗaya ce. Shikenan sai a bata dama ta dawo. Ranan za ta je ta yi sujada ta gaida Allah, ta nemi a bata dama a fita batunta. Allah, matafata yana da nisa, a bani dama inda ko kallon ta ba a yi. Sai an share kwana 3 cur, masu bacci su yi bacci su gaji ba labari, masu kowane irin wasa da tabara kowa ya yi gaji, malam shiru kake ji. To a nan fa hankali zai tashi. A lokacin ne aljanu za su bayyana a fili a gansu, su yi wajen mutane tambaya, ayyi hazal yau, wai wannan wani irin yini ne? Asan musiba ta yi musiba. A yi tafa gauniya. Ana cikin wannan ba a tantance ba, kawai sai a ji ƙugin rana ta yamma. Mala'ika Jibrilu da Mika'ilu sai riko ƙahon rana suna jawo ta tana ƙugi, sai sun kawo ta tsakiyar duniya sai su tsaya da ita cak. To tsaya wannan da suka yi ita cak, kawai sai mu ji wani ƙara. Duk wanda ya ji wannan ƙaran sai hankalinsa ya tashi gaba ɗaya a duniya, ba wanda ba zai suma ba in ya ji ƙaran. Sai malamai suka ce ai ƙofan tuba ne aka rufe daga ranan. Shikenan kuma shine Ubangiji yake gaya mana isharan ta, yace wa hal yanzuruna, shin akwai wani abu da kuke saurari? Illa an tatiyahumul mala'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intaziru inna muntazirun. Allah ya ce ku saurara, mu ma ku saurare mu. Babu abin da ya rage kuma. Kana da carbi sai ka ajiye carbin ka, ranar carbi ta kare aiki. Kana zikirin Allah, kai kafiri ne, kafiri sai zo zai musulunta, a ce ina ai jaffal kalam. A yau an kulle kofan tuba kyam. Tunda Allah ya halicci kofan tuba ba a taba rufe shi ba sai rana, kuma in an rufe ba za a sake budewa ba. To ana wannan kawai shikenan sai yau mai yumfaku. To sai ne sai yanzu muka kawo ayan da muka karanta ana. Sai Allah madaukin sarki yake ce da mu yawma yanfaku fi sur, ku tuna ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa. Wannan busan ma da za a yi na biyu ne, ba na ɗaya bane. In aka yi busa cikin ƙaho, busan da za a yi cikin ƙaho shine waton mala'ika da Ubangiji ya umurce shi yana riƙe da ƙaho haka, sai a umarce shi ya busa. Yana busawa shine yawma yunfaku fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Duk wanda yake sama da ƙasa sai ya suma. Kalman sa'ika takan zo da maganan suma da ma'anan mutuwa da ma'anoni mabambanta. To wannan busa da za a yi, to fa shikenan sai kaga ana ta mutuwa. Wakila aka ce busa na farko da za a yi ta firgita ce, za a firgita a rude, mace mai ciki ta haife cikinta, mai goyo ta wurgar da goyonta. To na biyu da za a yi busan shi kuma na mutuwa ne, sai a yi ta mutuwa. Kamar nan garin yanzu jama'a suna da yawa, sai a ce mutum 50,000 sun mutu a garin Gusau. Kafin a gama jana'izan su mutum 150,000 sun mutu. Sai kowa ya je ƙofar gidansa kawai yana jiran lokaci, kowa sai ya tagumi yana jira. Haka za a yi ta ɗauka. Ko da za a wayi gari an kammala wannan ɗauka gabaki ɗaya. Bayan an mutu gaba ɗaya, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya tambayi malakul mauti. Sai Allah ya ce da malakul mauti, man baqiya min khalqi? Shine da aka ce illa ma sha Allah ɗin nan, to su ne ma sha Allah din. Sai Allah ya ce man baqiya min khalqi, yanzu waye ragu cikin halitta? Sai a ce Ubangiji, wanda ya ragu cikin halitta akwai Jibrilu sahibul wahyi. Allah ya ce da malakul mauti, tafi ka ɗauko ransa. Sai wa? Sai a ce Allah, akwai wuldanun mukhalladu, yan matan aljanna. Allah ya ce su ma tafi ka an so mun rayukansu. Sai wa? Sai mala'ikun da ke tsaron aljanna da wuta. Allah ya ce su ma tafi ka an so mun. Sai wa? A ce Allah, sai mala'ikun da ke ɗauke da al'arshinka. Wa ya hamilu arsha rabbaka fawqahum yawma idhin samaniya.
Su ne ƙala bila ƙala Babila, arwa bila arwa Babila, sa'ada bila sa'ada Babila, sadada bila sadada Babila. Waɗannan mala'iku guda takwas, Allah zai ce wa malakul mauti, tafi ka an so ransu, shi al'arshin ya tsaya da iko na. Haka za a je su ma a karɓo rayuwansu. Sai wa ya ragu? Sai a ce Allah, sai shaidan. Duk artabun na shaidan yana nan. Shi ma sai a je a karɓi ran shaidan. Sai Ubangiji tambayi mala'ika, man baqiya min kuɗan dakata da rabon nan, sai an tashi. Dan dakata, a aje, a aje. Na'am. Sai a tambaya, man baqiya min khalqi, waye ragu cikin halitta na? Wannan cewa man baqiya min khalqi, waye ragu? Sai ce Allah, illa abduka da'if, sai bawanka mai rauni, shine malakul mauti. Allah ya ce tafi tsakanin wuta da aljanna ka karɓi ran kanka da kanka. To shi ma sai a je a karɓi ransa, sai a je ya karɓi ran kansa da kansa. Sai sama da ƙasa su zauna haliyatan, ba kowa a sama, ba kowa a ƙasa, ba duniya, ba lahira, ba kowa. Yanzu kan sai Ubangiji da kansa. Bayan an ɗauki wannan tsawon shekara 40, sai Allah ya ce manil mulkul yawm, to a yau wake da mulki? Kaji shiru. Manil mulkul yawm, shiru. Sai zati ya karɓa ma zati ya ce lillahi wahidul qahhar, mulki yana ga Allah Ubangiji. Suratu Taha a tafsirin mu na watan Ramadan. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka mana da hasken Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce yawma yunfakhu fi sur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون. إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce uzkur, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yawma yunfakhu fi sur, yinin da za a yi busa a cikin ƙaho, alƙarnu kenan. Ƙaho nan ana nufin annafkhatu thaniya. Wa nahshurul mujrimina, za mu tayar da mujrimai, ana nufin alkafiri na kafirai. Yawma idhin, a wannan rana, zurqa, masu jajjayen ido, yatakafatuna bainahum, wato suna ta kan sassauta murya a tsakankaninsu, kamar suna magana amma ta jin nauyi, kowa yana kaskas da muryansa. Illa bistum illa ashara, suna tambayan junansu, kam labisna, wai adadin zaman da muka, suka ce illa bistum illa ashara, ai ba mu wuce kwana 10 ba ne, minan layali bi ayyamiha. Nahanu a'lamu bima yaqulun, Allah ya ce mu ne mafi sani da abin da suke faɗa, fi zalika, a cikin wannan. Ai laisa kama qalu, ai laisa al'amru kadhalik, al'amarin ba haka yake ba. Idh yaqulu amsaluhum, yayin nan da wasu waɗanda suke tamkar waɗancan suke cewa ɗariƙatan, wato amsaluhum ɗariƙatan, waɗanda suke matara kama da su akan wannan hanyar, su ma suna tambayan junansu illa bistum illa yauma, sai su ce a'a, ai ba mu zauna ba, inna mai ma'anan ma, ai ma labistum illa yauma, ba mu zauna ba sai yini ɗaya. Yastaqilluna lubsihim, sun karanta zaman su fi duniya, cikin duniya suna karanta zaman jiddan ƙwarai, lima yu'ayinunahu fil akhirah min ahwaliha, saboda abin da suka gani a filin alkiyama na balbalin bala'i. Allah ya kare mu. Wa yas'alunaka, suna tambayanka, anil jibali, daga al'amarin duwatsu, kaifa takunu yawmal qiyama, wai duwatsu su kuma ya za a yi da su ranar alkiyama? Faqul lahum, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yansifuha rabbi nasfa, Allah yana sheke ta shekewa, ay yaftatuha karram lisa'il thumma ya'iruha birriya, za a sheke da a nike ta kaman dutse, kamar rere, ma'ana ta zama gari, sa'annan kuma a sa iska ya sheke ta gaba ɗaya. Za a sheke duwatsu ne gaba ɗaya, su ne abin da za a yi musu ranar alkiyama. Allah ka samu gama lafiya.
A waɗannan ayoyi, ayoyi ne da suke tafe da abubuwa na ban al'ajabi, suna tafe da abubuwa na ban al'ajabi, na ban mamaki a cikinsu. Menene ban al'ajabinsu? Waton al'ajabinsu shine wannan hali da za a shiga ciki, wannan hali da za a shiga ciki. Allah yake cewa yawma yunfakhu fi sur ko yawma nanfakhu fi sur, duk ana karanta shi da wannan, yinin da za mu yi busa cikin ƙaho. Kaga wannan sai ya ce ana nufin annafkhatu thaniya, busa ne na biyu. To wannan busa da za a yi cikin ƙaho tabbas za a yi shi. Busa za a yi shi kamar so uku ne. Akwai busa na farko wanda za a yi, wanda Allah yake cewa wani fika fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه
A ɗauko min littafi Nihayatul Alami, Nihayatul Alami yana nan cikin ɗaki. Hamza. Na'am. Allah yake cewa yauma wani fika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Thumma nufikha fihi al-ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To kaga wannan ita ce busan ta biyu kenan. Allah ya ce ka ambata musu ranar da za a yi busa cikin ƙaho. A jiya mun fara bayani kafin a yi busan nan cikin ƙaho, waton akwai al'ahawal, akwai halayya da za su fara zuwa tukunna. Mun yi bayanin cewa alamomin alkiyama kusan mafi yawansu ƙananan duk sun bayyana. A yanzu manyan muke jira, su ne guda bakwai. Guda bakwai su ne malamai suka yi mana ramzin su, suka tara su, su ne mada'iyun nudukun. To abin zai zo ne ala tartib, akan tsari zai zo. Farkon abin da za a fara yi kafin mu je yawma yunfaku fi suri, farkon abin da za a fara yi, za a fara yin fari na rashin ruwan sama. Masha Allah. Za a fara yin fari na rashin ruwan sama. Za a rasa ruwan sama na shekara 3. Wannan rashin ruwan sama da za a yi na shekara 3, wato alama ce ta alkiyama, alama ne na zuwan alkiyama. Idan aka rasa ruwan sama na shekara 3, to a haka za a ci gaba da tafiya kuma. Bayan an rasa ruwan sama na shekara 3, al'umma za su shiga cikin fagauniya, za su shiga cikin damuwa, za su shiga cikin ɗemuwa da tashin hankali. Abin da zai biyo baya, bayan an rasa natsuwa, an rasa kwanciyar hankali, abin da zai biyo baya, ana cikin wannan yanayi da talauci da musiba da ƙasƙanci da rashi, kawai sai Mahdi ya bayyana. Imamul Mahdi zai bayyana kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisai ingantattu. Ya ce Ubangiji na ya mun alkawari, ko da saura awa ɗaya ya rage a tada alkiyama, Allah ya ce ba za a tada alkiyama ba sai an tayar da ɗaya daga cikin jikokina, zai cika duniya da adalci kamar yadda ta cika da zalunci. Wane ne ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah? Shine Imamul Mahdi. Imamu Mahdi a Makka za a same shi, babansa malamin zaure ne. Wannan Imamu Mahdi idan aka mahaifinsa zai ci gaba da karantar da al'umma. Annabi ya ce sunanmu guda da shi, sunan mahaifin shi sunan mahaifina, sunan mahaifiyar shi sunan mahaifiyata. Shi wa shi Imamu Mahdi kenan. To wannan Imamu Mahdin zai bayyana a Makka, zai kuma ci gaba da karantar da al'umma, zai dora akan karantarwar mahaifinsa. Ka san ita ɗaukaka kala biyu ce. Akwai ɗaukakan da kai zaka neman makanka ita, akwai kuma ɗaukakan da ta gado ne, ɗorawa zaka yi. Suna ake ce ma halifofi, halifan wani, halifan wani. Kaga halifa kawai ɗauki ɗora ne aka yi shi, ɗora shi aka yi, bai sha wahalan da wani ya sha ba. To Imamu Mahdi shi kuma abin mamaki, gashi halifa ne, amma kuma laqad faqa hadhal far'u fi rutbatil asala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifici Annabi Adam, gashi Annabi dan Adamu ne amma kuma ya fi Annabi Adamu. Haka shi kuma Imamu Mahdi sai Allah ya mai albarka har sunansa ya shafe na mahaifinsa. Ana ce da shi Muhammadu bin Abdullah. Zai bayyana a cikin garin Makka, zai ci gaba da da'awa, zai ci gaba da kiran mutane a bi Allah. To zai samu kwanuka ne masu tsananin wahala. Don haka ana cikin wannan wahala, tsanani ya yi tsanani, Kawai sai a jidda sai Dujjal ya bayyana. Shi kuma Dujjal idan ya bayyana, manzon Allah ya ce mafi yawan mutane za su bi shi. Saboda me? Saboda shi Dujjal zai bayyana ne da abubuwa kamar haka: zai bayyana da wuta, zai bayyana da ruwa. Kalman zai bayyana da wuta da ruwa kinaya ce, ma'ana yana tafiya da wuta da aljanna. Sai annabi yake ce mana ma'uhu narun wa naruhu ma'u. Wannan ruwan da zai bayyana da shi to wuta ce, wannan wutan tashi kuma ruwa ce. Ma'ana wanda duk ya bi Dujjal zai ji daɗi a duniya, amma a lahira laisa lahu fil akhirati min khalaq, bai da rabon komi a lahira. Wanda kuma ya wahala ya ƙi bin Dujjal ya bi Imamu Mahdi, to shi kuma zai sha wuya a duniya, amma a lahira shi kan zai gama lafiya. Dama ƙasar rayuwar duniya mataki uku ne: akwai min narin ila narin, akwai min narin ila jannatin, akwai min jannatin ila narin, akwai min narin ila narin, kuma akwai min jannatin ila jannatin. Ya ji daɗi a duniya, ya ji daɗi a lahira. To wannan matakin Imamu Mahdi zai tashi yana da'awa, kawai sai Dujjal ya bayyana. Mafi yawan wanda za su bi Dujjal Yahudawa ne. To idan Dujjal ya bayyana, sai ya zo da abubuwa masu haɗari, masu ban mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yake ce mana tun daga Annabi Adam har a busa ƙaho ba a taɓa bala'i irin na Dujjal ba, ba a taɓa ba. Amma ku ji abin mamaki, duk bala'i na Dujjal babu ayan Qur'ani ɗaya da ta kawo shi. A ayoyin Qur'ani ba a kawo Dujjal ba, sai a ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba sai lalle abin da ya zo cikin Alqur'ani ake kafa dalili da shi ba, akwai ingantattun sunnan ma'aiki alaihi salatu wassalam. A Dujjal, manzon Allah yake cewa duk fitina idan ta zo takan shafi waɗanda suke raye ne kawai. Ya ce amma fitinan Dujjal har wanda yake cikin kabari sai ta shafe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani mai tsawo ga al'ummansa na Dujjal. Ya ce kuma zan gaya muku abinda babu wani annabi daga cikin annabawa da ya taɓa gaya ma mutanensa, shine innahu a'awar. Shi Dujjal idonsa ɗaya ne, maktubun baina ainihi ismuhu kafiru. An rubuta tsakanin idonsa suna ne kafiri ne. Shi Dujjal kenan, Dujjal kafiri ne. Don haka in ya zo zai ci gaba, wanda duk ya yi imani da shi kuma zai yi da'awa cewa shi Allah ne, zai yi da'awa na uluhiyya, ya ce ai ni Allah ne. Nan take wasu za su bi shi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ne Dujjal zai tsaya? Annabi ya ce duk duniya babu wani baiti sha'arin wa madarin sai Dujjal ya leƙa shi. Sai gari uku kawai ba zai je ba, zai je Madina ba, da Makka da Baitul Maqdis. Waɗannan wuraren uku ɗaya ba zai zo ba. A wata ruwayan ma Makka da Madina ɗaya ba zai zo ba, amma ba inda ba zai taka ba. Babu wani ɗaki sai Dujjal ya leƙa shi. An fahimta? To wannan Dujjal ɗin zai shiga, zai yawo, kuma zai kwashi al'umma mabambanta. Idan ya zo Madina, a lokacin manzon Allah yake cewa Dujjal ba zai bayyana ba. A wata riwayan sai garin Madina ya koma ƙofa bakwai ne. Yanzu ko garin Madina ƙofa bakwai ne. Kuma annabi ya ce Dujjal ba zai bayyana ba sai a shekarar limaman ku suna huɗuwa ba ku jin sun yi huɗu ba kan Dujjal, kamar an manta da shi, kawai sai ya zo ya bayyana. A yanzu ko ina ga limaman mu sukan share shekara shekaru ma ba su yi huɗu ba kan Dujjal ba. To kaga wannan duk alamomi ne na fitowansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Dujjal ya zo Madina ba zai iya shigowa garin Madina ba sai garin Madina ta girgiza. Idan ta girgiza, duk wani munafuki sai a ɗaga shi sama, sai a wurga ma Dujjal. In ya tattare nasa ya nasa sai ya wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka in ya zo Makka ma za a yi a wuce. Haka Dujjal zai ci gaba da tara jama'a. Dai isko wasu mutane ya ce da su ni Allah ne. Ce kai Allah ne? To in kai Allah ne, muna cikin bala'in yunwa, muna son yau za mu yi shuka, yau ka yi mana ruwa, yau mu yi shuka, yau a girbe hatsi. Ya ce duk zan muku wannan. Kuma wallahi Allah duk ya hore masa duk a yi hakan, a yi shuka yanzu ta tsiro yanzu, a yi girbi yanzu, kuma a ci abincin yanzu. Allah zai hore ma Dujjal wannan. Dai isko wasu mutane ce kai ka ce mana kai Allah ne, i to mahaifina ya mutu shekara kaza, don haka in dai kai Allah ne, ina son duk Allah ka je ka tayar mun da shi. Ga ya ce ka san inda kabarin shi yake? Ina sani. Ina wurin? Ga wurin nan.
Da Dujjal ya zo, in ya bugi wurin ku, sai ka ga mahaifinka ya tashi. Yana tashi sai Dujjal ya tambaye shi, "Waye ni?" Sai ce, "Anta rabbul alamin." Manzo Allah ya ce to ko mutum ya cika da imani, in yayi wannan ikirarin ya zama kafiri. To kun ga a nan, kar ku manta wancan bayanin na farko, bala'in Dujjal har wanda yake cikin kabari zai shafe shi. To kaji inda yake shafuwa. Allah ya mana kariya. A wannan yanayi Dujjal zai ci gaba da ɗiban ya nasa ya nasa. Farkon mutumin da Dujjal zai aran gama da shi shine Buliya ɗan Malkanu alaihi salam. Da shi zai fara aran gama. Waye Buliya ɗan Malkan? Almukanna bi Hidir alaihi salam, shine Annabi Hadir. Zai fara aran gama da Dujjal. Dujjal zai kama Annabi Hadir, zai yanka shi biyu da zartu, sai ya ajiye ɓari guda can, ɓari guda nan, ya ci gaba da jawo jama'a. Sai a sake dawowa ya haɗa shi kuma kam, ya haɗe, ya ce, "Kun rajulan, ka zamo mutum cikakke." Sai kaga Annabi Hadir ya koma ya ce, "Man ana? Kai wane ne?" Ce, "Anta aduwullah." Shi ba zai bi shi ba, zai yi ta gana mai nau'o'an azaba akan yayi ikirari shi Allah ne, amma ba zai yi ba. Haka duk muminai za su kasance a wannan lokacin. Don haka wanda ya kai waɗannan kwanukan, idan kai mumini ne, to abincinka shine abincin mala'iku. Ana nuna mana Dujjal ya yi kusan bayyana, don haka yanzu ana ta raba ku da ambaton Allah. Sai ka ji mutum ya ce maka, "Ai riƙe carbi ba kyau." Sai ka tambaye shi, uba ne da carbin ya mutu? Shi kuma a wani aji zaka ajiye shi? A wani aji zaka ajiye mahaifinka tunda ka ce ba kyau? Shi ko Allah ya gaya mana, alladhina la yadhkuruna Allah, alladhina la yadhkuruna Allah illa qalila.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Barakallahu fik. Allah yana gaya mana, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafukai suna yaudaran addinin Allah, Allah ya ce kuma suna yaudaran kansu ne. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Idan an miƙe ga sallah sai su miƙe cikin kasala. Sai Allah ya ce kuma wala yadhku yura'una nasa. Abinda suke aikin su shine suna riya ga mutane. In an ga mutane sai a nuna mu fa na ƙwarai ne. An gane wannan? Sai Allah yake ce mana, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ba su ambaton Allah sai dan kadan. To kaga a nan wanda duk yayin da aka raba shi da ambaton Allah, wallahi ya fada cikin matsala. Menene raba shi da ambaton Allah? Ba mun ce wai shi carbi shine ambaton Allah ba, a'a, shi carbi tsani ne zuwa ga ka ambaci Allah. Akwai wanda wallahi in bai da carbin bai iya ambaton Allah. Sai wani zai ce maka ai riƙe carbi biɗa ne, sai ka tambaye shi, Dan Fodiyo har ya bar duniya yana da carbi. A wani aji zaka ajiye shi kai yanzu? Shi ma jahili ne? Ba jahili ba ne. Malaman mu gaba ɗai da carbi suka mutu, kuma mun san wallahi a raba ilimin su miliyan baka ɗauki kashi ɗaya ba. Don haka su ma ba su gane ba ne, kai ka gane. Kaga ya kamata jama'a ku zinki tambayan kwakwalwanku. Abin bakin ciki shine kaga dattijo ya rayu da manyan malamai, amma wani lokaci guda dan wani dan yaro sai ya juya shi. Haba jama'a, me yasa ba za mu zinki auna abubuwa da kwakwalwarmu ba in har ba mu da ilimi? In baka da ilimi ai kana da hankali. Dan me za a raba ka da ambaton Allah kuma ka ce an ɗora ka akan daidai? Wallahi ƙarya ce. Kar ka yadda a raba ka da ambaton Allah. Alamomi ne na bayyanan Dujjal. Dujjal idan ya bayyana, muminai a lokacin manzon Allah ya ce duk duniya ta rikice, babu halak. Sai aka ce, "Rasulullahi, to muminai me za su ci su rayu?" Manzon Allah ya ce abincin muminai a wannan kwanuka shine abincin mala'iku. In mumini yana jin yunwa kawai sai ya hau tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhan, kawai sai ka ji ka koshi. Shine kawai abincin mumini a wannan lokacin. To wannan Dujjal din zai ci gaba da fafatawa da Imamu Mahdi. A ƙarshe ita gaskiya ita za ta yi nasara akan ƙarya. Mecece gaskiya? Imamu Mahdi shine gaskiya. Annabi Isa dai sauko kamar yadda duk hadisai annabi suka tabbatar mana da kuma maganganu na fuqaha'ul umma, ce yanzilu Isa ya qatulu dajjala, sai kuma narun tasuqun nasu ardul hashari wa fitnatul mahaya wa dhammil qabri.
Isa dai sauko, idan ya sauko zai zo Makka, masallacin Makka, dai isko Imamu Mahdi an yi raka'atayil fajari, ba a tada sallan asubahi ba, ana jiran lokaci. Kawai sai Annabi Isa ya sauko. Da ya sauko sai a miƙe za a tada sallah. Imamu Mahdi ya ce, Annabi Isa, ka shiga gaba don kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma kai ruhun lahi ne. Ya ce, Imamu Mahdi, kai za ka ba mu sallah don kai jikan Annabi Muhammadu kake. Sai Imamu Mahdi ya shiga gaba ya ba da sallah. Da an gama sallan asuba aka kimtsa, sai a fuskanci sansanin Dujjal. Sansanin Dujjal idan aka fuskanta, malamai sun ba da riwaya guda biyu. Wakila aka ce Annabi Isa zai sa takobi ya yi sara ɗaya ma Dujjal ya kashe shi. Shi fa Dujjal ɗin mutum ne. In kaga sura ta a matsayin malami yaka fitowa har da rawani da komai. Annabi Isa zai sa takobi ya sare shi. Wakila wani ƙauna aka ce Annabi Isa in ya harare shi kawai sai ya faɗo daga kan dokinsa ya mutu. To da an kashe Dujjal, an kashe gungumen kafirci na duniya. Abin da ya ragu sai kuma a shiga mutanen Dujjal a yi ta sara. To a lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu, ɗan adam zai shiga bayan dutse ya ɓuya, sai dutse ya buɗe baki ya yi magana. Shine kalamul hajar. Zai yi magana, dutse zai yi magana. Idan dutse ya zo wajen maganan nan tashi, ce masoyin Allah, ka zo ga maƙiyin Allah nan ka kashe shi. Abin da zai faru kenan. Sai a zo a yi ta kashe mutanen Dujjal ɗaya bayan ɗaya har a wayi gari an kada gungumen kafirci na duniya gaba ɗaya. Yanzu a nan Annabi Isa alaihi salam an kashe Dujjal, an kashe gungumen kafirci. Shikenan sai Annabi Isa ya yi intikali, sai ya yi Madina. A Madina zai rayu kuma zai yi aure a Madina, har haihuwa sai ya yi. Sa'an nan Imamu Mahdi shi kuma zai kwashe kayansa ya yi Falasɗin a Baitul Maqdis, nan masallacin Kudus, shi kuma a nan zai rayu, a nan zai mutu. Don haka yanzu an kashe Dujjal, Annabi Isa ya yi Madina, Imamu Mahdi shi kuma ya yi Kudus. Sai su ci gaba da bauta ma Allah. Sai duniya ta koma akan tsari na shari'ar musulunci. Za a ci gaba da bauta ma Allah kamar yadda Allah yake cewa wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Na'am, Allah yake cewa wa in min ahlil kitab, ai la ahadun min ahlil kitab, babu ɗaya daga cikin ma'abuta littafi illa wa yu'minan bihi, sai sun yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin Annabi Isa ya mutu. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yakunu alaihim shahida, Annabi Isa zai yi shaidu a kansu. Ma'ana babu wani coci a duniya sai ya zama masallaci kafin alkiyama. Annabi Isa alaihi salam yana can Madina yana bautan Allah. In ba ku mance ba, tarihi ya sha maimaita cewa a nan inda aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hubarin, to za a zo a sa Annabi Isa. Yanzu shi filin Annabi Isa yana nan. In ka kalli ga kabarin ma'aiki, ga na Sayyidina Abubakar, ga na Sayyidina Umar, to wannan filin da ya rage na Annabi Isa ne. Yasa da yawa in Sayyidina Abubakar da Umar sun zo majalisin Annabi suka yi sallama, sai Annabi ya ce marhaban da mutanen da za a tayar da su tsakanin manyan annabawa guda biyu. Kaga Annabi yana nuna musu ga abin da zai faru. A nan Imamu Annabi Isa alaihi salam ana can ana ta ibada, ana nan kawai sai ga wato sai ga Ya'juju wa Majuj. Ana cikin wannan lamarin kawai sai Yajuju wa Majuju su fito. To su Yajuju wa Majuju, duk da dai karatun muna yin sa a gurguje, ba sai na yi ta bayani ba, saboda in muku mance ba shekara 3 Suratul Kahfi mun tattauna wannan magana. Ko yanzu ma bayanin ne ya waiwayo, shi yasa muka waiwaya. Yajuju wa Majuj, Allah ya gaya mana kissan su, ya Zulƙarnaini inna Yajuju wa Majuj.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Barakallahu fi. Wannan ana gaya mana kissan Ya'juju wa Majuj. Zaka ji Aliyu Na Mangi Zaria yana cewa Ya'juju wa Majuju suna zuwa, ‘'yan ƙanƙana na da manyan kunnuwa, masu ɓarna ne bayan ƙasa, in sun gabaci gari sai ko shiri. Wato Yajuju wa Majuju, jama'a, su ma mutane ne kuma cikin, wato cikin zuriyan Annabi Adamu ne. Bayan an yi ruwan ɗufana, Annabi Nuhin alaihi salam ya hau jirgi, wanda Allah yake ce mana wa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yi imani da Annabi Nuhu yan kaɗan ne a shekaru 950. To bayan Annabi Nuhu ya sauka a Judi can ƙasar Yaman, bayan ya sauka a wurin, mutanen nan da suka ragu tare da Annabi Nuhin su ne akwai Samu da Hamu da Yafisu. To su Yajuju wa Majuju ɗiyan Yafisu ne, cikin zuriyan Yafisu ne, suna da tsawon rai a duniya, don kowane ɗaya cikinsu bai mutuwa sai ya haura shekara 1000. Don haka Yajuju wa Majuju, wato an aka ce Yajuju wa Majuju ana nufin wa da ƙani ne. Shi wan shine Yajuju, shi kuma ƙani shine Ma'ajuju. Kabila ce guda biyu, kabila ta ni kabilu ne guda biyu. Kabila ta farko suna da girma, kowane ɗaya a cikinsu girmansa, faɗin jikinsa haka kamu 3 ne, tsayinsa kuma haka kamu 6 ne. Don haka suna da girma ƙwarai. To waɗannan su kuma wancan ƙabilan Ma'ajuj su ne ƙanana, su kuma za ka gansu 'yan dukus ne, amma kuma ba su kai waɗancan ba. To amma ƙabilu ne guda biyu. Abin mamaki, duk wanda ya mutu a cikinsu suke canye gawan ɗan uwansu. To waɗannan Yajuju wa Majuj da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i ya dawo, yake ce mana an nuna masa duk ƙabilun duniya sun ba ƙabilan da bata karɓa kiran Allah ba, ko ba wata ƙabila da ba za ta karɓa kiran Allah ba. Annabi ya ce sai ƙabila guda, su ne Yajuju wa Majuju. Yajuju wa Majuju suna da yawa a cikin halittun Allah, suna da yawan gaske. Da za a raba halittun Allah gaba ɗai, halittun duniya nake so in ce, da za a raba halittun duniya kashi 100, in aka raba halittu kashi 100, to za mu isko Yajuju wa Majuju su za su ɗauki, wato Yajuju wa Majuju su za su ɗauki kashi, wato Yajuju wa Majuju su za su ɗauki kashi 99. Sauran halittu da aljanu da mutane su kuma za su ɗauki kashi 1. Da haka suna da yawan gaske. Wannan ƙabila ta Yajuju wa Majuj sun lokacin da Sarki Zulkarnain al-Iskandar al-Makadumi ya tafi ƙarshen duniya, ya je ya isko mutanen da ke makwabtaka da su, su Yajuju wa Majuju suna shigowa suna cutar da su. Sai suka kira shi, ya Zulkarnain, inna ya'juja wa majuja mufsiduna fil ardi, fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ya kai babban wannan sarki, ko mu dan baka haraji, mu dan baka dan wani abu, ka mana ginin katanga tsakaninmu da waɗannan halittu, suna cutar da mu. Sai ya ce musu, ai abin da Allah ya bani ku bai baku ba, don haka ku zo mun da bakin ƙarfe da jan ƙarfe. Aka zo da bakin ƙarfe da jan ƙarfe. Sarki Zulkarnain al-Iskandar al-Makadumi da yake tawaga ce yake tafiya da ita, babban tawaga. A cikin tawagan akwai rahwanai, akwai karrabiyun, akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai mutane, akwai manyan bayan Allah ciki. Don haka in ka tsaya yanzu ka auna ginin katangan da aka yi na Yajuju wa Majuj, sai ka fara lissafi, shin wai dan adam ne ko ya ginin? Dalili, katangan tana da kauri haka kamu 3, tsayinta kuma haka kamu 40, tsakanin wancan dutse da wannan dutse. Ma'ana wancan dutsen yana bakin teku, wannan ma yana bakin teku, nan kuma ziri ne. In ya fasa wata duniya ce can daban, an fita wannan duniyan tamu kenan. To shine Sarki Zulkarnain sai ya zo ya haɗa tsakanin wancan dutsen da wannan, sai ya musu katanga. Bayan ya kammala, shine suka zo su yi masa godiya, suka ɗauko ɗan wani abu na tukuici su bayar. Sai ce musu, ina inna hadha min fadli rabbi, fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqa. Wannan ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. Kuma haka ake so duk shugabannin mu su zamo. Mai girma gwamna ya muku aiki, in an zo buɗe aiki, to ana son mai girma gwamna ya ce, jama'a, ba ni na muku aiki ba, aikin Allah ne, ku gode ma Allah, kar ku gode mu. Ko ku gode ma Allah kafin ku gode mu, sai ka kullun ƙasar mu tana ci gaba. Amma mutum nawa yake zuwa, ba dan ni ba da za ku samu wannan aikin? A ce ina, Allah ya taimake ka, ba a samu. Kaga ana an faɗi wanwar. Allah ya tsare mu. A nan Sarki Zulkarnain ne ya gina wannan katanga. Shikenan, Yajuju wa Majuju kullun tonon rami suke yi, suna son su fito duniya. Idan suka fito duniya, to alama ce shi ma cikin manyan alamomin alkiyama. Suna ta tonon rami.
Sai sun tona wannan karfen, saura ƙiri su huda katanga, sai dare yayi. Rana tana faɗuwa, ko da za su dawo gobe sai su isko katanga ta shafe kamar yadda take, kamar ba a taɓa tone ta ba. To a nan sai su ce gobe da mun dawo za mu huda. Shi ko Allah maɗaukin sarki ya tsawatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna li shay'in.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يأتيني ربي بأقرب من هذا رشدا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya tsawaci Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi ma Annabi tambayan Ashabul Kahfi, sai ce ku zo gobe zan ba ku amsa. Bai ce insha Allahu ba. Aka zo gobe ba amsa, aka sake dawo ba amsa, sai da aka share kwana sama da 40 ba wahayi. To shine da Allah zai kawo kisan Ashabul Kahfi sai sauko da sura ɗungurungum, wanda wannan ma yanzu haka halin da muke ciki muna cikin Suratul Kahfi ne da kisan Yajuju wa Majuj. Wannan suran ita ɗaya ta zo da kisan su kuma ba su maimaitu ba cikin Alkur'ani. Don haka sai Allah ya ce Annabi kar ka sake cewa za ka yi wani abu sai ka ce insha Allah. Wa dhakur rabbaka idza nasita, ka ambaci Allah idan ka mance. To Yajuju wa Majuj suna wannan aikin. A Isa dai sauko, idan ya sauko zai zo Makka, masallacin Makka, dai isko Imamu Mahdi an yi raka'atayil fajari, ba a tada sallan asubahi ba, ana jiran lokaci. Kawai sai Annabi Isa ya sauko. Da ya sauko sai a miƙe za a tada sallah. Imamu Mahdi ya ce Annabi Isa ka shiga gaba dan kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma kai ruhun lahi ne. Ya ce Imamu Mahdi kai za ka ba mu sallah dan kai jikan Annabi Muhammadu kake. Sai Imamu Mahdi ya shiga gaba ya bada sallah. Da an gama sallan asuba aka kimtsa sai a fuskanci sansanin Dujjal. Sansanin Dujjal idan aka fuskanta, malamai sun ba da riwaya guda biyu. Wakila aka ce Annabi Isa zai sa takobi ya yi sara ɗaya ma Dujjal ya kashe shi. Shi fa Dujjal ɗin mutum ne. In kaga sura ta a matsayin malami yaka fitowa har da rawani da komai. Annabi Isa zai sa takobi ya sare shi. Wakila wani ƙaunin aka ce Annabi Isa in ya harare shi kawai sai ya faɗo daga kan dokinsa ya mutu. To da an kashe Dujjal, an kashe gungumen kafirci na duniya. Abin da ya ragu sai kuma a shiga mutanen Dujjal a yi ta sara. To a lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu, ɗan adam zai shiga bayan dutse ya ɓuya, sai dutse ya buɗe baki ya yi magana. Shine kalamul hajar. Zai yi magana, dutse zai yi magana. Idan dutse ya zo wajen maganan nan tashi, ce masoyin Allah ka zo ga maƙiyin Allah nan ka kashe shi. Abin da zai faru kenan. Sai a zo a yi ta kashe mutanen Dujjal ɗaya bayan ɗaya har a wayi gari an kada gungumen kafirci na duniya gaba ɗaya. Yanzu a nan Annabi Isa alaihi salam an kashe Dujjal, an kashe gungumen kafirci. Shikenan sai Annabi Isa ya yi intikali, sai ya yi Madina. A Madina zai rayu kuma zai yi aure a Madina, har haihuwa sai ya yi. Sa'an nan Imamu Mahdi shi kuma zai kwashe kayansa ya yi Falasɗin a Baitul Maqdis, nan masallacin Kudus, shi kuma a nan zai rayu, a nan zai mutu. Don haka yanzu an kashe Dujjal, Annabi Isa ya yi Madina, Imamu Mahdi shi kuma ya yi Kudus. Sai su ci gaba da bauta ma Allah. Sai duniya ta koma akan tsari na shari'ar musulunci. Za a ci gaba da bauta ma Allah kamar yadda Allah yake cewa wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Na'am, Allah yake cewa wa in min ahlil kitab, ai la ahadun min ahlil kitab, babu ɗaya daga cikin ma'abuta littafi illa wa yu'minan bihi, sai sun yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin Annabi Isa ya mutu. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yakunu alaihim shahida, Annabi Isa zai yi shaidu a kansu. Ma'ana babu wani coci a duniya sai ya zama masallaci kafin alkiyama. Annabi Isa alaihi salam yana can Madina yana bautan Allah. In ba ku mance ba, tarihi ya sha maimaita cewa A nan inda aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hubarin, to za a zo a sa Annabi Isa. Yanzu shi filin Annabi Isa yana nan. In ka kalli ga kabarin ma'aiki, ga na Sayyidina Abubakar, ga na Sayyidina Umar, to wannan filin da ya rage na Annabi Isa ne. Yasa da yawa in Sayyidina Abubakar da Umar sun zo majalisin Annabi suka yi sallama, sai Annabi ya ce marhaban da mutanen da za a tayar da su tsakanin manyan annabawa guda biyu. Kaga Annabi yana nuna musu ga abin da zai faru. A nan Imamu Annabi Isa alaihi salam ana can ana ta ibada, ana nan kawai sai ga wato sai ga Ya'juju wa Majuj. Ana cikin wannan lamarin kawai sai Yajuju wa Majuju su fito. To su Yajuju wa Majuju, duk da dai karatun muna yin sa a gurguje, ba sai na yi ta bayani ba, saboda in muku mance ba shekara 3 Suratul Kahfi mun tattauna wannan magana. Ko yanzu ma bayanin ne ya waiwayo, shi yasa muka waiwaya. Yajuju wa Majuj, Allah ya gaya mana kissan su, ya Zarqarnaini inna Yajuju wa Majuj.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Barakallahu fi. Wannan ana gaya mana kissan Ya'juju wa Majuj. Zaka ji Aliyu Na Mangizariya yana cewa Ya'juju wa Majuju suna zuwa, ‘'yan ƙanƙana na da manyan kunnuwa, masu ɓarna ne bayan ƙasa, in sun gabaci gari sai ko shiri. Wato Yajuju wa Majuju, jama'a, su ma mutane ne kuma cikin zuriyan Annabi Adamu ne. Bayan an yi ruwan tufana, Annabi Nuhin alaihi salam ya hau jirgi, wanda Allah yake ce mana wa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yi imani da Annabi Nuhu yan kaɗan ne a shekaru 950. To bayan Annabi Nuhu ya sauka a Judi can ƙasar Yaman, bayan ya sauka a wurin, mutanen nan da suka ragu tare da Annabi Nuhin su ne akwai Samu da Hamu da Yafisu. To su Yajuju wa Majuju ɗiyan Yafisu ne, cikin zuriyan Yafisu ne, suna da tsawon rai a duniya, don kowane ɗaya cikinsu bai mutuwa sai ya haura shekara 1000. Don haka Yajuju wa Majuju, wato an aka ce Yajuju wa Majuju ana nufin wa da ƙani ne. Shi wan shine Yajuju, shi kuma ƙani shine Majuju. Kabila ce guda biyu, kabila ta ni kabilu ne guda biyu. Kabila ta farko suna da girma, kowane ɗaya a cikinsu girmansa, faɗin jikinsa haka kamu 3 ne, tsayinsa kuma haka kamu 6 ne. Don haka suna da girma ƙwarai. To waɗannan su kuma wancan ƙabilan Ma'ajuj su ne ƙanana, su kuma za ka gansu ‘'yan dukus ne, amma kuma ba su kai waɗancan ba. To amma ƙabilu ne guda biyu. Abin mamaki, duk wanda ya mutu a cikinsu suke canye gawan ɗan uwansu. To waɗannan Yajuju wa Majuj da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i ya dawo, yake ce mana an nuna masa duk ƙabilun duniya sun ba ƙabilan da bata karɓa kiran Allah ba, ko ba wata ƙabila da ba za ta karɓa kiran Allah ba. Annabi ya ce sai ƙabila guda, su ne Yajuju wa Majuju. Yajuju wa Majuju suna da yawa a cikin halittun Allah, suna da yawan gaske. Da za a raba halittun Allah gaba ɗai, halittun duniya nake so in ce, da za a raba halittun duniya kashi 100, in aka raba halittu kashi 100, to za mu isko Yajuju wa Majuju su za su ɗauki, wato Yajuju wa Majuju su za su ɗauki kashi, wato Yajuju wa Majuju su za su ɗauki kashi 99, sauran halittu da aljanu da mutane su kuma za su ɗauki kashi 1. Da haka suna da yawan gaske. Wannan ƙabila ta Yajuju wa Majuj sun lokacin da Sarki Zulkarnain al-Iskandar al-Makadumi ya tafi ƙarshen duniya, ya je ya isko mutanen da ke makwabtaka da su, su Yajuju wa Majuju suna shigowa suna cutar da su. Sai suka kira shi, ya Zarqarnain, inna ya'juja wa majuja mufsiduna fil ardi, fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ya kai babban wannan sarki, ko mu dan baka haraji, mu dan baka dan wani abu, ka mana ginin katanga tsakaninmu da waɗannan halittu suna cutar da mu. Sai ce musu, ai abin da Allah ya bani ku bai baku ba, don haka ku zo mun da bakin ƙarfe da jan ƙarfe. Aka zo da bakin ƙarfe da jan ƙarfe. Sarki Zulkarnain al-Iskandar al-Makadumi da yake tawaga ce yake tafiya da ita, babban tawaga. A cikin tawagan akwai rahwanai, akwai karrabiyun, akwai mala'iku, akwai aljanu, Akwai mutane, akwai manyan bayan Allah ciki. Don haka in ka tsaya yanzu ka auna ginin katangan da aka yi na Yajuju wa Majuju, sai ka fara lissafi, shin wai ɗan adam ne ko ya ginin? Dalili, katangan tana da kauri haka kamu 3, tsayinta kuma haka kamu 40, tsakanin wancan dutse da wannan dutse. Ma'ana wancan dutsen yana bakin teku, wannan ma yana bakin teku, nan kuma ziri ne. In ya fasa, wata duniya ce can daban, an fita wannan duniyan tamu kenan. To shine Sarki Zulkarnain sai ya zo ya haɗa tsakanin wancan dutsen da wannan, sai ya musu katanga. Bayan ya kammala, shine suka zo su yi masa godiya, suka ɗauko ɗan wani abu na tukuici su bayar. Sai ce musu, ina, inna hadha min fadli rabbi, fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqa. Wannan ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. Kuma haka ake so duk shugabannin mu su zamo. Mai girma gwamna ya muku aiki, in an zo buɗe aiki, to ana son mai girma gwamna ya ce, jama'a, ba ni na muku aiki ba, aikin Allah ne, ku gode ma Allah, kar ku gode mu. Ko ku gode ma Allah kafin ku gode mu, sai ka kullun ƙasar mu tana ci gaba. Amma mutum nawa yake zuwa, ba dan ni ba da za ku samu wannan aikin? A ce ina, Allah ya taimake ka, ba a samu. Kaga ana an faɗi wanwar. Allah ya tsare mu. A nan Sarki Zulkarnain ne ya gina wannan katanga. Shikenan, Yajuju wa Majuju kullun tonon rami suke yi, suna son su fito duniya. Idan suka fito duniya, to alama ce shi ma cikin manyan alamomin alkiyama. Suna ta tonon rami, sai sun tona wannan karfen, saura kirsu da katanga, sai dare yayi, rana tana faɗuwa, ko da za su dawo gobe sai su isko katanga ta shafe kamar yadda take, kamar ba a taɓa tone ta ba. To a nan sai su ce gobe da mun dawo za mu huda. Shi ko Allah maɗaukin sarki ya tsawatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna li shay'in.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يأتيني ربي بأقرب من هذا رشدا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya tsawaci Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi ma Annabi tambayan Ashabul Kahfi, sai ce ku zo gobe zan ba ku amsa. Bai ce insha Allahu ba. Aka zo gobe ba amsa, aka sake dawo ba, sai da aka share kwana sama da 40 ba wahayi. To shine da Allah zai kawo kisan Ashabul Kahfi, sai sauko da sura ɗungurungum, wanda wannan ma yanzu haka halin da muke ciki muna cikin Suratul Kahfi ne da kisan Yajuju wa Majuj. Wannan suran ita ɗaya ta zo da kisan su, kuma ba su maimaito ba cikin Alkur'ani. Don haka sai Allah ya ce Annabi, kar ka sake cewa za ka yi wani abu sai ka ce insha Allah. Wa zakur rabbaka idza nasita, ka ambaci Allah idan ka mance. To Yajuju wa Majuj suna wannan aikin. Wakila aka ce sarkinsu ne zai mutu, da su naɗa wani sarki suna ne insha Allah. Wakila suka ce a'a, kawai su sun faɗi insha Allah ne kawai tabarrukan. Da su zo su yi ta gina, su yi ta gina, su yi ta gina, saura ƙiri su huda, sai rana ta faɗi, sai su bugi sarkin su ce insha Allah, insha Allah. Sai ce gobe da mun zo za mu huda. Ya ce ƙwarai haka ne. Aiko gobe suna zuwa sai su isko aiki ba abin da ya taɓa. Suna zuwa da sun fara taɓa sai su huda, sai su shigo duniya. To fa idan suka shigo duniya suna fa da yawa. Yanzu kamar irin Bakalori, kaga babban dam ne ko? To na farkon su idan suka zo za su zuke ruwan Bakalo, za su shanye ruwan gaba ɗaya, za su yi ta takawa ciki suna bi, har wasunsu za su biyo su isko wajen yana tada ƙura, ba su yanke a kan wannan hanyar ba. Ma'ana suna da yawan gaske, babu wani ruwa face in sun kuyi da kansu sai sun shanye shi gaba ɗaya. Za su canye abincin jama'a, al'umma za su yi ta gudu suna hawan manyan duwatsu da manyan wurare masu tsaunuka. To a wannan yanayin sai Yajuju wa Majuju su diba, su diba, ba su ga ɗan adam ba, su ce muna sa ran mun gama da 'yan adam. Sai su yi ta ɗaukan kibiyansu suna harbawa cikin sama. Duk kibiyan da suka harba sai a ga kibiya ta dawo da jini. Su ce ah, to kenan mun ƙare yaƙi da na ƙasa, yanzu bari mu yi mana sama. To a wannan halin sai a tafi wajen Annabi Isa a Madina, sai a roƙe shi ya roƙa ma jama'a Allah ya kashe waɗannan halittu don duniya ta samu zaman lafiya. Annabi Isa zai yi addu'a, sai Allah ya aiko da wata tsutsa ta yi ta shiga cikin hancinsu. Nan take Annabi ya ce za su yi mutuwan farsa. Kamar ya mutuwan farsa, ma'ana mutuwan bai ɗaya. Kamar yanzu nan cikin anguwan an kawo mana wutan NEPA, Kafin ka je ga makwabcinka ka ce malam wuta fa ta zo, ai shi ma ta zo gidansa. To haka Yajuju ma za su yi mutuwan bai ɗaya. To suna mutuwan nan sai su faffaɗi a wurin, za su rurruɓe, sai warin su ya dami mutane. Sai a je wajen Imamu Mahdi a masallacin Kudus, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya kawo su tsuntsaye daga malakuti samawati suke da su yi ta ɗaukan gawawwakin Yajuju wa Majuju suna kaiwa can fadamu na malakuti suna wurgar da su. Bayan an gama tsaftace duniya daga waɗannan, kawai sai Allah ya saukar da ruwan sama. A nan ne manzon Allah ya ce tukhrajul ardu barakatuha ko barakataha, ƙasa za ta fito da albarkanta wanda tun da Allah ya halicce ta ba ta taɓa fito da albarka ba kamar wannan lokacin. Annabi ya ce apple ɗaya sai gida guda su taru su gagara canye shi saboda albarka ya bayyana. To a lokacin ne fa albarka zai cika duniya. Manzon Allah ya ce zaman lafiya zai cika duniya, sai ka isko ga kura ta zo garken tumaki ta kawo ziyara, kuma in ta tashi tafiya a mata rakiya ba mai cutar da wani. Da ka isko yara ƙanana suna ɗaukan macizai da kunama suna wasa da su, ba mai cutar da wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda aminci sai ka fidda zakka ka kai wa makwabcinka, kwankwasa mai ka ce ga zakka nan na zo da ita. Ya ce kash, da dai jiya ka zo, ni ma yau na fidda kuɗin ban san ina zan kai su ba. Allahu akbar. Duniya ta samu kanta cikin wadata. Tunda Allah ya halicci duniya bata taɓa samun kanta cikin wani hali kamar wannan halin ba. To a wannan lokaci malamai sun yi saɓani, shin duniya za ta daɗe a wannan halin ko ba za ta daɗe ba? Wakila wasu ka ce shekara 13 za ta yi akan wannan hali na wadata, wakila wasu ka ce a shekara 33 za ta yi. To daga wannan fa shikenan ana cikin wannan tafiya da wadata, sai fa al'amura su fara canzawa. Annabi Isa zai yi wafati. Idan Annabi Isa ya rasu, Imamu Mahdi ya rasu, al'amura sai su fara caccanzawa. Ka san duk wanda zai gade su bai kai su ba, duk wanda zai gade su to bai kai kaman su ba. To daga nan al'amura za su fara samun sauyi. Wannan sauyin idan ya zo haka za a yi ta ja da baya duna duna hatta tafna, abubuwa su fara caccanzawa. To sai fa a wayi gari al'umma kuma sun shiga cikin fagauniya da tashin hankali da balbalin bala'i da halaka. A nan ne hadisin Huzaifa yake cewa sai an wayi gari mutum zai zo ƙofar gidansa. Huzaifa ya ce mutumin kirki a wannan lokacin shine wanda zai fito gida ya isko ana zina da ɗiyarsa ta cikinsa a ƙofar gidansa. Ɗiyarsa fa ta cikinsa ana zina da ita a ƙofar gida. Mutumin kirki a lokacin shine zai ce ina ma ku ɗan shiga cikin zaure ku ɗan ɓoye, amma ba ƙalubalantar zinan yake ba saboda shi ma yana yi. To a lokacin duniya za ta shiga cikin musiba da tashin hankali. Ana wannan kawai sai naqatar Salihu sai ta bayyana. Naqatar Salih, kuna da kisan taguwan Annabi Salih lokacin da mutanensa suka ƙaryata shi, da mutanensa suka ƙaryata shi cewa ba za su yi imani da shi ba sai in ya umurci dutse ya yi naƙudan taguwa, sa'an nan za su yi imani da shi. Ya ce musu idan dutse ya yi naƙudan taguwa za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Ya ce to bismillah. Aka tara mutanen gari. Annabi Salih ya tsaya bayan dutse ya yi nafila raka'a biyar roƙi Allah. Kawai sai ga dutse ya fara nishi. Kafin ka ce wani abu malam ɓul sai ga taguwa ta fito. Taguwan nan da ta fito tana da girma, ƙafafuwanta suna nan ƙasa amma kanta yana cikin girgije. Da dutse ya naƙudan taguwa ba a yi awa ɗaya ba sai ita ma taguwan sai ta haihu. Da ta haihu sai Annabi Salihu yake ce musu hazihi naqatullah.
قال هذه ناقة لها فلا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Na'am, azabun alim. Na'am, wannan lokacin da taguwa ta fito sai aiki ya karu ga mutanen gari, suna kiwon dabbobi. Sai aka ce yau za ku sha ruwa amma gobe na taguwa ne. Sai ya zama duk wanda ya shayar da dabbobinsa yau, aikin da ya same shi ne sai ya tanada musu ruwan gobe. To a nan sai suka tsani taguwan, suka shiga kalubalanta Annabi Salih. Kafin a kai haka, sarkin garin shi kan ya musulunta. Da Annabi Salihu ya umarci dutse ta yi naƙudan taguwa, ya ce to yanzu ya za ku yi? Suka ce a'a, na aika wuce dabaru ne. Sarki ya ce ni kan ba zan yi wannan abin kunya ba, ga sharaɗin da muka samu kuma ya cika. Ya ce to ni kan na bi shi. Sarki ya bi shi, suka raba shi da sarauta da sauran mutanen da suka bi shi, suka zama ba su da yawa. Annabi Salihu ya gaya musu wannan.
Ai yayi tafiya, kafin ya dawo suka yi mitin, aka naɗa marar arziki na wannan lokaci mai suna Ƙuddaru, shine ya sa mashi ya soke wannan taguwa, da dafin mashin ya kama ta, kawai sai ta yanke jiki ta faɗi. Bayan ta mutu, sai ita kuma ɗiyar sai ta ruga da gudu, sai ta je ga dutse, sai dutse ya buɗe, sai ɗiyan sai ta shiga. Shine manzon Allah ya ce a ƙarshen zamani za ta fito da hannaye guda biyu, hannunta guda akwai hatimin Annabi Suleiman, a gudan kuma tana riƙe da sandan Annabi Musa. Ita wannan taguwan to ita ce za ta yi ta mutane tambari, tana rubuta wannan ɗan aljanna ne, wannan ɗan wuta ne. Alkiyama ba za ta tsayu ba sai ka je shago ka ce ɗan wuta ka raga mu, ya ce ɗan aljanna ban iya raga maka. Shi ma wannan wani babban al'amari ne, yana daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama. Allah ka samu cika da imani. To ana cikin wannan musiba tana ta ƙaruwa. Wannan lokaci shi ma marhala ce, ɗabakan an ɗabakin ne. To wannan marhalan za ta zo kuma za ta wuce. Idan wannan marhala ta wuce ta wannan naƙata Salihu, kawai abinda yanzu zai biyo baya shine sai ɗulu shamsi min magaribiha. Wannan shi ma babban al'amari ne. Ɗulu shamsi min magaribiha, wato fitowar rana ta yammacin duniya, fitowar rana ta yammacin duniya. Wannan shi ma ɗaya ne daga cikin wato manyan alamomi na alkiyama, ɗaya ne daga cikin manyan alamomi na tashin alkiyama. Allah ka samu cika da imani. Idan wannan lokacin ya yi, sai Allah subhanahu wata'ala yake ce da mu, hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم لا يوم يأتي لا يوم يأتي بعض آيات ربك لا تنفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون.
Yawma yati ba'du ayati rabbik. Barakallahu fi. A wannan lokaci ana nan ana tafa gauniya cikin duniya, sai a yi daidai uku, dare ya yi ya shuɗe. Dama ita rana da muke gani, idan yamma ta yi takan je ƙarƙashin al'arshin Allah, kamar yadda dai aka kawo ruwayoyi mabambanta. Ta ce Ubangiji matafata da nisa yake, sai a bata dama ta dawo. Ita ranar nan da muke gani duk faɗin duniya ƙwara ɗaya ce. Shikenan sai a bata dama ta dawo. Ranan za ta je ta yi sujada ta gaida Allah, ta nemi a bata dama a fita batunta. Allah, matafata yana da nisa, a bani dama inda ko kallon ta ba a yi. Sai an share kwana 3 cur, masu bacci su yi bacci su gaji ba labari, masu kowane irin wasa da tabara kowa ya yi gaji, malam shiru kake ji. To a nan fa hankali zai tashi. A lokacin ne aljanu za su bayyana a fili a gansu, su yi wajen mutane tambaya, ayyi hazal yau, wai wannan wani irin yini ne? Asan musiba ta yi musiba. A yi tafa gauniya. Ana cikin wannan ba a tantance ba, kawai sai a ji ƙugin rana ta yamma. Mala'ika Jibrilu da Mika'ilu sai riko ƙahon rana suna jawo ta tana ƙugi, sai sun kawo ta tsakiyar duniya, sai su tsaya da ita cak. To tsaya wannan da suka yi ita cak, kawai sai mu ji wani ƙara. Duk wanda ya ji wannan ƙaran sai hankalinsa ya tashi gaba ɗaya a duniya, ba wanda ba zai suma ba in ya ji ƙaran. Sai malamai suka ce ai ƙofan tuba ne aka rufe daga ranan. Shikenan kuma shine Ubangiji yake gaya mana isharan ta, yace wa hal yanzuruna, shin akwai wani abu da kuke saurari? Illa an tatiyahumul mala'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Allah ya ce ku saurara, mu ma ku saurare mu. Babu abin da ya rage kuma. Kana da carbi, sai ka ajiye carbin ka, ranar carbi ta kare aiki. Kana zikirin Allah, kai kafiri ne, kafiri sai zo zai musulunta, a ce ina ai jaffal kalam, a yau an kulle kofan tuba kyam. Tunda Allah ya halicci kofan tuba ba a taba rufe shi ba sai rana.
Kuma in an rufe ba za a sake buɗewa ba. To ana wannan kawai shikenan sai yau mai yunfaku. To sai ne sai yanzu muka kawo ayan da muka karanta ana. Sai Allah maɗaukin sarki yake ce da mu yau mai yunfaku fi sur. Ku tuna ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa. Wannan busan ma da za a yi na biyu ne, ba na ɗaya ba ne. In aka yi busa cikin ƙaho, busan da za a yi cikin ƙaho shine waton mala'ika da Ubangiji ya umurce shi, yana riƙe da ƙaho haka, sai a umurce shi ya busa. Yana busawa shine yawma yunfaku fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Duk wanda yake sama da ƙasa sai ya suma. Kalman sa'ika takan zo da maganan suma da ma'anan mutuwa da ma'anoni mabambanta. To wannan busa da za a yi, to fa shikenan sai kaga ana ta mutuwa. Wakila aka ce busa na farko da za a yi ta firgita ce, za a firgita a rude, mace mai ciki ta haife cikinta, mai goyo ta wurgar da goyonta. To na biyu da za a yi busan shi kuma na mutuwa ne, sai a yi ta mutuwa. Kamar nan garin yanzu jama'a suna da yawa, sai a ce mutum 50,000 sun mutu a garin Gusau. Kafin a gama jana'izan su mutum 150,000 sun mutu. Sai kowa ya je ƙofar gidansa kawai yana jiran lokaci. Kowa sai ya tagumi yana jira, haka za a yi ta ɗauka. Ko da za a wayi gari an kammala wannan ɗauka gabaki ɗaya. Bayan an mutu gaba ɗaya, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya tambayi malakul mauti. Sai Allah ya ce da malakul mauti, man baqiya min khalqi? Shine da aka ce illa ma sha Allah ɗin nan, to su ne ma sha Allah din. Sai Allah ya ce man baqiya min khalqi, yanzu waye ragu cikin halitta? Sai a ce Ubangiji, wanda ya ragu cikin halitta akwai Jibrilu sahibul wahayi. Allah ya ce da malakul mauti, tafi ka ɗauko ransa. Sai wa? Sai a ce Allah, akwai wuldanun mukhalladu, yan matan aljanna. Allah ya ce su ma tafi ka an so mun rayukansu. Sai wa? Sai mala'ikun da ke tsaron aljanna da wuta. Allah ya ce su ma tafi ka an so mun. Sai wa? A ce Allah, sai mala'ikun da ke ɗauke da al'arshinka. Wa ya hamilu arsha rabbaka fawqahum yawma idhin samaniya. Su ne ƙala bila ƙala Babila arwa bila arwa Babila sa'ada bila sa'ada Babila sadada bila sadada Babila. Waɗannan mala'iku guda takwas Allah zai ce wa malakul mauti, tafi ka an so ransu, shi al'arshin ya tsaya da iko na. Haka za a je su ma a karɓo rayuwansu. Sai wa ya ragu? Sai a ce Allah, sai shaidan. Duk artabun na shaidan yana nan. Shi ma sai a je a karɓi ran shaidan. Sai Ubangiji ya tambayi mala'ika, man baqiya min kuɗan dakata da rabon nan sai an tashi. Dan dakata, a aje, a aje. Na'am. Sai a tambaya man baqiya min khalqi, wa ya ragu cikin halitta na? Wannan cewa man baqiya min khalqi, wa ya ragu? Sai ce Allah, illa abduka da'if, sai bawanka mai rauni shine malakul mauti. Allah ya ce tafi tsakanin wuta da aljanna ka karɓi ran kanka da kanka. To shi ma sai a je a karɓi ransa, sai a je ya karɓi ran kansa da kansa. Sai sama da ƙasa su zauna haliyatan, ba kowa a sama ba kowa a ƙasa, ba duniya ba lahira ba kowa. Yanzu kan sai Ubangiji da kansa. Bayan an ɗauki wannan tsawon shekara 40, sai Allah ya ce manil mulkul yawm, to a yau wake da mulki? Kaji shiru. Manil mulkul yawm, shiru. Sai zati ya karɓa ma zati ya ce lillahi wahidul qahhar, mulki yana ga Allah Ubangiji rinjaya. An fahimci wannan? To a nan za mu dakata, in Allah ya kai mu gobe za mu ji yawma yunfaku fi suri, busan na biyu da kuma yadda tashin zai kasance. A kasancewar lokaci yayi, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin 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 amin, ya Allah ya Rahman, amin amin amin, Allah ya karɓa mana, amin amin amin, ya Allah.
Malamai.
Amin amin.
Samu zuriya malam albarka.
Amin amin.
Wanda muka saurara daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin ya Allah. Na'am.
Akwai saƙonni kamar yadda aka sani.
Na'am.
Akwai kwamiti wanda babban kwamiti na wannan makaranta ƙarƙashin jagorancin Malam Awal da kuma sakatarensa Ahmad Sarki su gaba domin tattara kuɗaɗe na ciyar da marayu da kuma ɗaukar tafsirai. Baya ga mutanen da ambata a wannan rana, to an ƙara samun gudunmawa. Daga cikin wanda aka samu akwai Alhaji Babangida ɗan kasuwa, ya ba da 30,000.
Akwai Alhaji Siraju Mai Katako ya ba da 20,000. Akwai Sanata Kabiru Garba Marafa ya ba da 30,000. Akwai Alhaji Aminu Mai Lemu ya ba da 10,000. Sai Alhaji Mai Dabu shi ma ya ba da 5,000. Sai Adamu Jirgi ya ba da 2,000. Akwai Salihu Tungar Hakki ya ba da ₦1,000. Akwai Najashi Murtala ya ba da ₦100. Sai Sani Ɗan Auta shi ma ba da ₦500.
Alhamdulillah.
Yanzu haka mun ƙara samun da kuɗi da suka kai 99,600.
Alhamdulillah. Allah ya sanya albarka, Allah ya sa alkhairi. Kuma jama'an da suke ba da wannan taimako, muna roƙon Allah ya lullunka musu, Allah ya lullunka musu, Allah ya sanya albarka da alkhairi. Muna roƙon Allah kuma ya karɓa mana. Waɗanda ba su bayar ba, ƙofa a buɗe take dan a ci gaba. Yi ma kai ne ake yi, saboda yin sadaka a wannan lokaci Allah ya lullunka lada fiye da lokacin da ba wannan ba. Kuma ciyar da bayin Allah, baka san abin da Allah zai maka ba. Kai lokacin da ka ɗauki dukiyanka ka bayar, kai ka ƙare naka. Waɗannan da ka ba su dukiya, su kuma yanzu ka bar su da aiki, domin sai an maimaita abin da aka yi da kuɗin nan a gaban Allah ranar alkiyama. Da haka duk wanda zai bayar, ya tsarkake niyansa, ya bayar saboda neman yardan Allah. Allah ka yarda da mu kuma ka yi mana muwafaka. Na'am, amin, amin.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wanda ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Allah malam, na son masa ƙarin bayani akan yin sallah a wajen masallaci idan masallaci bai cika ba.
Na'am.
Shin wanda ya yi sallah a wajen masallaci cikin masallaci bai cika ba, yana da sallah ko kuwa bai da sallah?"
Na'am, yin sallah a wajen masallaci, waton yana so a mai bayani game da masu yin sallah a wajen masallaci alhali masallaci bai cika ba. Shin wanda ya sallah a wajen masallaci, masallaci bai cika ba, yana da sallah ko bai da sallah? Amsa shine wanda ya sallah a wajen masallaci yana da sallah ko da masallaci bai cika ba. Dalili kuwa, abu na farko shine an fi son a yi sallah a masallaci fiye da a yi sallah a wajen masallaci. Sallah a wajen masallaci in babu lalura, wannan sabo ne, laifi ne. Amma in akwai lalura, to babu laifi a cikin haka. Laluran ita ce, watakila gidanka yana kusa da masallaci, ka tunkaro sai ka ji raka'an ƙarshe. Inda kake ɗin nan kana jin sautin liman ko sautin ladan yana kawo maka, ko kana iya kallon sahu daga inda kake, to an yadda ka bi raka'an nan daga inda kake, ba sai ka shigo masallaci ba. Ma adraktum fihi fasallu wa ma fatakum anhu faqadu. Abinda kuka samu ku sallata, abin da kuma ya kucce muku ku rama shi. An fahimci wannan? Yawwa, wannan cewa wanda ya sallah a wajen masallaci, waton masallaci bai cika, bai da sallah. An tambayi Imamu Malik rahimahullah a cikin Mudawwana al-Kubra game da wannan hadisin, sai ke cewa bai san wannan maganan ba. Ce bai san da wannan magana ba. Dalili da Imamu Malik rahimahullah yake faɗi, shi kun san Imamu Malik a mazhaba ta yi, wannan mazhaban tashi da aka gina mu akanta. Wato kar ka ɗauki wai mazhaban an gina ta ne akan surutu na baki. A'a, an gina mazhaban ne akan ilimi. Duk duniya wallahi babu mazhaban da ta kai na Imamu Malik. Suka yi ittifaki mazhaban Malikiya a kowane zamani ana iya tafiya da ita, komi juyin zamani, domin ya gina mazhaba ta ne akan asalul kitabi da zahirul kitabi da mafhumul kitabi da kuma mazhaba ta akan asalul sunnati da zahirul sunnati da mafhumul sunnati. Mazhaba ta akan qiyasi da ijtihadi da amalu ahlil Madina da saddul lizzari'a da saddul lizzari'a da almasalihil mursala da shar'u Maliku yana aiki da shi, da amalu sahaba, sa'annan sai amalu ahlil Madina. Duk ya gina mazhaba ta akan waɗannan abubuwan da ya gina da yawa. Sai a yi ma Imamu Malik tambaya, me za ka ce game da kaza? Sai ce ban isko mutanen Madina akan haka ba. Haife shi Annabi bai shekara 100 a kabari ba. Yana amfani da abin da ya isko malamai na Madina suna aikatawa. Ce ban isko wani malami ɗaya mai tsoron Allah yana kan wannan fahimta ba. Kaga anan amfani da maganar Imamu Maliku ba karaman magana ba ce. Wannan wani karatu ne da ya kamata a ce mu dawo mu fahimce shi. Karatu yana da ɗan nauyi, amma dai mu fahimce shi zai taimaka mana ƙwarai da gaske. In kada an ce mazhaba, mazhaba, duk wanda ka je na inkarin mazhaba, to wallahi jahili ne. Wallahi in dai malami ne, ba a taɓa malamin da ya inkarin mazhaba ba. Ina dalili? Ai duk wanda zaka ja inkarin mazhaba, shi ma kan mazhaban yake. Me asalin mazhaba? Shine fahimtar magabata. Abubuwan da ya gina da yawa, sai a yi ma Imamu Malik tambaya, me za ka ce game da kaza? Sai ce ban isko mutanen Madina akan haka ba. Don haka rashin sani ne.
Wanda ya sa kaza ta kwana kan dami. Shi fa Imam Maliku a zamaninsa bai taba cewa yana da mazhaba ba. A'a, fahimtansa ne da jama'a suke ta aiki da shi har abin aka kawwana shi ya koma mazhaban Imamu Malik. Wannan yardan Allah ce ta yi aikinta a wurin. An fahimta? Yardan Allah ce ta yi aikinta. Don haka za ka ga cewa in an ce mazhaban Imam Malik shine ɗan kaɗan daga bayanan da muka yi ajiya. Sai ka ga manyan malamai irin su Ibn Rushdi, irin su Alqadi Iyad, irin su Ibn Abi Zaid al-Qairawani, irin su Imam al-Asbagu, irin su Badardi Ibn Jama'a, irin su Taqiyuddin Subki, irin su Ibn Zablakani, irin su Bishr al-Hafi al-Baghdadi. Duk waɗannan sai ka sun ce muna ƙarƙashin mazhaban Imam Malik. Kai ka san ba magana bace ta wasa. Faɗan wallahi yafi ƙarfinka. Wallahi faɗan yafi ƙarfinka, dole kawai ka haƙura. Don haka wannan mazhaba ta Imam Malik mazhaba ce ƙayyima. Don haka mu riƙe wuta ba gudu ba ja da baya. Allah ka raya mu akan mazhaban Malikiya. Allah ka kashe mu a mazhaban Malikiya. Allah ka tayar da mu cikin ma'abuta bin mazhaban Malikiya. Allah ba dan halin mu ba. Don haka sai a kiyaye in za mu yi fatawa mu zinki tsayawa a ƙarƙashin waɗannan malamai don mu samu maslaha a cikin rayuwarmu. A nan kuma ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci. Na'am, akwai saura ku? To bismillah, bismillah. Na'am, amin.
Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa.
Na'am.
Wa Allah na so a musu ƙarin bayani akan yadda mata aure ke yawan zuwa kasuwa a wannan zamani.
Na'am.
Ko hakan daidai ne?
Na'am. A mai bayani game da yadda matan aure suke zuwa kasuwa a wannan zamani. Wannan ba daidai ba ne. Illa dai in fada ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Faɗan ne ya riga ya fi akar makallan.
Allahu Akbar.
Malam, to me za a ce game da haka?
Ya kawo hukunci ke.
To alhamdulillah. To jama'a, faɗan ya fi ƙarfin mutane. Gashi alƙali da kai ne ya ce to shi ma a bar magana bakin haka, faɗan ya fi ƙarfin mutane. To wata rana wani ya tambayi manzon Allah kan alamomin alkiyama. Ya Rasulullahi, wai yaushe ne alkiyama? Sai annabi ya ce to ga alamominta. Bayan sati 2 annabi ya ce duk ran da kaga al'amuran gidaje sun koma hannun mata, annabi ya ce to ku jira busa ƙaho, ku jira busa ƙaho. To wallahi yanzu halin da ake ciki kenan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu Usman bin Fodiyo taghammadahu Allah bi rahmati, a ƙarƙashin faɗin Allah wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatil ula, yayi bayani mai tsauri. Yace mace ta kama kanta ta zauna a gidanta, abu uku kawai ake so ya fidda ita: imma gobara, imma tsananin ciwo da ba a samu mai jinya ba nan kusa, imma yunwa. Sai ce sai kuma in ta mutu a sata a makara a kawo ta a yi sallah. To wannan shine fatawoyin da malamai suke bayarwa, amma al'amura sun zamo ba a cewa komi sai dai addu'a. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka rufi asirin mu duniyar mu da kiyamar mu. Wallahi jama'a, muna cikin haɗari matuƙar gaske. Yawan fitan mata musiba ce, domin shaidan yana ta kan watsa wannan fitan nasu. Ga wance ta yi kwalliya, ga wance kaza, ga wance kaza. To irin waɗannan al'amura su kaɗai sun isa Allah ya jawo mana bala'i a cikin duniya. Wanda 'yan shekaru kamar 30 zuwa 40 da suka wuce, mun san mata ba su cika fita ba sai bayan isha'i. Kuma duk inda za a tafi sai ka ga nan take an je an dawo. Su dattijan mata sun san wannan magana. Amma a yau su ma faɗan ya fi ƙarfin su. Suna kallo 'ya'yansu ne suke wannan yawace wace, amma bata isa ta taka musu burki ba, saboda tsoron Allah ya yi mana karanci. Allah Ubangiji ka tausaya mana, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka dube mu dube rahama. Wannan tambaya ya kamata gobe Allah kai mu ƙara maimaita ta, dan akwai 'yan sauran bayanan da ya kamata in yi. Insha Allah ta'ala, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman.